A garin Daushan da ke cikin ƙasar Hauran, ko kuma mu ce Siriya a yau, ƙasa ce wadda take cike da kyawawan lambuna da koguna masu tsafta da dabbobi masu kyau. A cikin wannan gari aka haifi wani yaro kyakkyawa mai kyan hali wanda zai zama ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya tsara domin rayuwarsa ta zama madubi ga mutane, wato Annabi Ayuba alaihi salam. Sunan mahaifinsa Amos ɗan Raze ɗan Isau ɗan Annabi Ishaq ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Mahaifiyarsa kuma sunanta Rahama ‘yar Afrem ɗan Annabi Yusuf alaihi salam. Wato, shi jinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam gaba da bayansa. Annabi Ayub ya taso a matsayin yaro ne mai hankali, tsarkin zuciya da biyayya ga Allah tun yana ƙarami. Iyayensa sun kasance mutane masu imani da tsoron Allah. Sun yi masa tarbiyya da kyau, sun koya masa ladabi, haƙuri da tausayi, kuma sun koya masa yadda ake girmama kowa, masu ƙarfi da masu rauni. Tun yana yaro, Annabi Ayuba alaihi salam yana taimakon talakawa, marasa lafiya ko matafiyi. A kwana a tashi, shekarunsa suna ƙaruwa, haka halayensa da imaninsa suna ƙaruwa. Ya kasance mai gaskiya, mai kyauta, kuma mai adalci a cikin dukkan ayyukansa. Duk wanda ya ga Annabi Ayuba alaihi salam yana yaba tsarkin zuciyarsa. Garin su Annabi Ayuba alaihi salam cike yake da mutane masu arziki da kuma waɗanda ke fama da talauci. Amma duk da haka, a fagen taimako, Annabi Ayuba yana taimakawa kowa ba tare da la'akari da matsayinsu ba. Sannan shi ne yake kula da dabbobin gidansu da gonaki, yana kuma tabbatar da cewa komai yana tafiya daidai, domin yana ganin komai a matsayin amanar Allah ce a hannunsa. Iyayensa suna matuƙar farin ciki da wannan halayyar ta ɗansu, kuma suna yawan yi masa addu'a a kullum ga Allah, suna cewa, "Ya Allah, ka kiyaye ɗanmu daga sharrin shaiɗan, kuma ka albarkace shi da ilimi, lafiya da tsarkin zuciya." Lokacin da Annabi Ayuba alaihi salam ya girma, ya isa aure, sai Allah ya albarkace shi da mace mai kyau, mai hankali, gaskiya da kyawawan hali. Ta kasance mace mai tsarki da taimako, wadda za ta zama abokiyar rayuwarsa cikin dogon lokaci mai ɗauke da jarabawa. Daga wannan aure, Annabi Ayuba ya samu ‘ya'ya da dama waɗanda suka kasance masu kyau da tsarki da kyawawan halaye, suna ɗauke da kyawawan ɗabi'u irin na mahaifinsu. Annabi Ayuba yana kula da iyalinsa cikin ƙauna, adalci da tausayi, yana kuma koya musu ladabi, imani da godiya ga Allah a kowane lokaci. Allah ya albarkaci Annabi Ayuba alaihi salam da arziki mai yawa, kuma duk abin da ya taɓa sai ya bunƙasa. Ya kasance mai amfanin al'umma, yana tallafawa marasa galihu, talakawa da waɗanda ke cikin buƙata. Kowa yana ganin girmansa saboda kyawawan halayensa da gaskiya a cikin dukkan ayyukansa. Yayin da rayuwa ke tafiya cikin nutsuwa da albarka, Annabi Ayuba alaihi salam yana ci gaba da yin addu'a da godiyar Allah. Kowane lokaci yana tuna cewa duk wannan arziki nashi daga Allah ne, kuma Allah yana da haƙƙi a cikinsa na zakka da sadaka. Annabi Ayuba alaihi salam mutum ne mai arziki sosai. Allah ya albarkace shi da gonaki, dabbobi da dukiya dai mai yawa, har ma da mutane masu aiki a gidansa, wato hadimai. Amma cikin hukuncin Allah yana so ya gwada tsarkin zuciyarsa da tawakkali, imani da biyayyarsa. Kwatsam wata rana, wata guguwa ta bala'i mai ƙarfin gaske ta sauko daga sama zuwa cikin gonakinsa tare da wuta, ta ƙona komai cikin ƙanƙanin lokaci. Dabbobinsa da gonakinsa suka lallace, dukiya mai yawa ta ɓace.
Komai ya ƙare, abokansa, masoyansa da maƙiyansa sai da kowa ya tausaya masa, amma babu wanda zai iya dawo masa da abin da Allah ya karɓe masa. Annabi Ayuba alaihi salam bai yi kuka ba kuma bai yi fushi da Allah ba. Ya durƙusa ya kalli sama yana cewa, Ya Ubangiji na, duk abin da ka bani daga arzikinka ne kuma na gode. Ya Allah, ka tsare zuciyata daga girman kai kuma ka bani haƙuri da tawakkali. Kowa yana mamakin Annabi Ayuba alaihi salam, duk da cewa dukiyarsa ta lallace duka, amma zuciyarsa tana cike da natsuwa da tsoron Allah. Bayan rasa dukiyarsa da ya yi, ba a daɗe ba kuma sai Allah ya sake aiko wata jarabawa. An ce wata tsawa ce daga sama ta sauka gidansa sai duka gidan ya rushe. ‘Ya'yansa guda 10 suka mutu a cikin wannan bala'in, shi ne kaɗai ya tsira sai matarsa Rahama. Cikin ikon Allah duka komai nasa ya ƙare cikin ƙanƙanin lokaci, ya zama bai da wata kadara ko da kaza ce. Zuciyarsa ta yi ƙunci sosai, amma sam bai yi fushi ko ƙin amincewa da hukuncin Allah a kansa ba. Ya ci gaba da addu'a da tawali'u yana cewa, Ya Ubangiji, ni bawa ne, ka albarkace ni da haƙuri, ka dawo min da alkhairi daga gare ka. Yana kuka cikin nutsuwa kuma yana tsoron Allah, amma bai bari kukansa ko damuwarsa sun karya imaninsa ba. Annabi Ayuba alaihi salam ya zama misali na haƙuri, tawakkali ga mutane, duk da cewa abubuwan da suka same shi sun yi girma sosai, amma zuciyarsa tana cike da tsoron Allah kuma da godiyar Allah. A nan za mu dakata a bidiyonmu na farko na tarihin Annabi Ayuba alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin wata jarabawar wacce tafi wannan tsanani. Tabbas a cikin rayuwar Annabi Ayuba alaihi salam akwai darussukan da za mu koya a cikin rayuwarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.